Alhaji Badau.
Ai daga gidanka nake.
Iko Allah.
Shine aka ce min ka dan fito bayan gari kana gewaya, shine nace to ba zan koma ba ko sai na ganka.
Ina nan gonan mutsiyaci nan na wallahi na kasa ƙirga adadin shanun mutanen da ya ɗiba.
Malam Iro, wannan kare dame ka. Zai tsaya a gaban Allah ya bayani su ɗaya bayan ɗaya da ya mallake su. Haka ba wani abin damuwa ciki. Kaga yar baka bakan nan?
Eh, mai ɗan roɗi roɗin nan.
To da ita aka haɗa da gona na da gidana.
A'a. Kaf. Gaskiya mutumin na azalimi ne malam.
Wato wani abu ne na gani ya dame ni. Na ce to ba zan zauna ba sai na ganka. Wallahi wani yaro na gani ina zaune a ƙofar gida, yanda kaga Dauda. Yanda kaga Dauda. Kai ni kamar nan ne ma ya tsorata ni. Abin ya dame ni. Na ce kai sai na same ka duk inda kake.
Wallahi dan shi ne Malam Jibadau. Ba mu haɗu ba ne ma bayani.
Ayya.
Ai uwar ta turo shi wai ya zo ne san waye ubansa.
Wannan kuma gaskiya ne.
Ya ga ƴan uwan uban kuma.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah ji kan daudinsa.
Amin.
Haba, ni shi yasa ai ni da na gan shi nace kai. Duk yadda aka wannan yaron akwai alaƙa tsakaninsu da Dauda. Ashe ma ɗansa ne?
Ɗansa ne na cikin shi wallahi. Yana yana zagaya.
Gaskiya wanda yawa Dauda wannan abu, Allah ubangiji ya la'ance shi.
Amin ya Amin.
Allah ubangiji ya wadare da irin.
Amin. Eh, za ka tafi ko kuma shiga garin gaba ɗaya? Ni ma dama na zo ne in ga wannan abubuwan.
Sannu da zuwa ranka ya daɗe.
Yawwa, ina mai gida yake, Malam Jibadau?
Ya fita.
Ko da yake ba wajensa na zo ba, wajen Shatu na zo. Ina Shatin take?
Ɗazu yaro ya zo ya ce wani baƙo yana kiranta. Ina ga sun tafi bakin rafi.
Bako? Ba a sanar muku cewa ni za a auri Shatu ba?
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba.
Shine za a ce har bako ya zo daga wani gari ba ma wani garin yake ba? Bako? Suna bakin rafi? Na je gidan na neman ki, na yafe gonaki da gidaje wa babanki akan zan aure ki, kuma an ce kun fita wai bakin rafi da bako. Waye wannan bakon?
Wannan bako ne.
Mai gari, me muke jira da wannan ne? Izini kawai nake jira. Wannan kafar da ya tattaki ya shigo wannan garin da ita, a sassare ta mu gane me dai koma ƙauye.
Rabu da shi. Rabu da shi.
Kai sa'a.
Wannan waye?
Wannan ai shine mai garin da nake faɗa maka.
Shine mai gari? To in dai ku haka ne, na fasa tafiya har sai na aure ki dan ya gani da idansa.
Kana ji ba? Wato ainihin sarautar nan fa ba gadatte ba. Wani bafulatani ne mutumin kirki mai shari'a irin ta adalci, kuma mutanen garin nan suna jin daɗin lamarinsa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Barka zuwa.
Gurin ne ma.
Malam Jibadu.
Bari na kuma na gungume nan.
Ku dakata. Ko kuma me? Ina ƙasa, ina zaune a ƙasa ne. Ko kuma kuna gudun ku zauna a ƙasa ko? Eh? Ai haƙuri. Wannan ƙasar da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa. Eh?
Ai haƙuri.
Har kuna tunanin za ku je ku ɗauko wani abin zama?
Ai haƙuri.
Ku sa ku zauna.
Ai haƙuri.
Wannan abin mamaki ne ƙwarai da gaske Malam Jibadu. Ku tuna fa watan wata rana Cikinta za a buɗe a sa ku a rufe, kuma ita ce za ta zama shaida bisa ga abin da kuka aikata a duniya.
Haka ne.
Wato ku na ga alama dai kun tanadar wa kanku jin daɗin duniya ko? Eh? Kun gani? Allah ya bani dukiya bila adadin. Ga 'ya'ya, ga gonaki, ga shanu. Da mulkin nan da nake gani, da kuke gani, ina tunanin komata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina tunanin gamona da Allah. To, abin da ya sa ni kira ku, kuna jina?
Na'am.
Ku yanzu tauraron ku yana haska akan dukiya. Allah ya ba ku abin duniya. To na son ku yi amfani da abin da Allah ya ba ku. Wannan kujerar wata rana ku ne a kai. Ku yi amfani da Allah abin da Allah ya ba ku na daga arziki, ku kyautata wa jama'a, maƙotanku, jama'ar gari, kowa a bashi haƙƙinsa gwargwadon hali. Kun gane? Domin Allah ya ce zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Allah yana gaya mana cewa dukkanmu makiyaya ne, kuma ranar gobe kiyama Allah zai tambaye mu abubuwan da ya ba mu kiwo. Kun fahimta? Na fata kun gane.
Eh, kallahu.
Mun gode.
Alhamdulillah. A gyara sosai.
Jume! Jume am! A nyaami kosai nata?
Inna, min nyaami naɗum.
Jume, wucci na'i saɓɓi meɗen ndille.
Ya min jaɓi.
Baffa, na ce ta hayo gari soɗi na yi batir. Na gode, Baffa.
Adamaru, mi dilli.
Joomi wuro garta jam.
Madalla.
Baffa, a dawo lahiya.
La, Jume?
Na'am, Lanti.
Yaushe ka dawo?
Jiya muka dawo.
Ka dawo lafiya?
Lafiya lau.
Na wuni?
Lafiya lau. Binni muka je dama ni da Baffa. Kuma mun dawo tun jiya.
Me ka kawo mana, Jume?
Biredi ne kuma ya ƙare.
La, kuka cinye?
To ai baki sauri ba ne.
To Lanti, ni zan ƙarasa, ke zo ki same ni a rafi.
To shikenan, sai na taho. Jume, dama ina son ganin ka.
To.
Dama Abba ne ce in maka magana. Magana aure.
To ai kuwa wannan babban magana ce, saboda kin ga yayyuna ba su yi aure ba, da Iro da Lado. To kin ga kuwa ba su yi aure ba, yanzu in ɗauko magana aure za a ce na zo da rashin kunya.
To ai na ga Jume kamar na ga inna tana bala'in son ka, in ka gaya mata za ta.
Jume? Sannun ku da hira.
Yawwa, sannu.
Sannu yarinya.
Sannun ku lafiya. Sannun ku da hira. Na ga in ka gaya mata za ta yadda.
To shikenan, zan yi mata magana in ji abin da za ta ce.
To shikenan.
Baffa ya aike ni ne, ya aike ni wajen Sarkin Fawa.
Kasuwa za ka je? To sai ka dawo.
To sai an jima.
Haba Lanti, wannan wani irin wulaƙanci ne kike min a garin nan? Kullum idan na je gidanku na aika a kira ki sai ki ce min ba kya. Kuma kin riga kin san cewa ga tsakanina da ke. To wallahi yau ba za ki wuce ta nan gurin ba sai kin gaya min menene matsayina.
Ai ka riga ka san matsayinka. Ka riga ka san matsayinka a gurina.
Eh to, na riga na san matsayina cewa ni mazauni ne na garin nan. Ni matsayin tsakanina da ke, ya magana auren mu da ke?
Kaga, dan Allah ka bar ni in wuce in je in ɗora ma babana abinci, kaga yamma ta yi.
Lanti, idan kin ga kin wuce ta gurin nan to kin gaya min menene matsayina a gurin ki. Amma in baki gaya min ba, wallahi ba za ki wuce ta nan ba.
Ka san abin da nake so da kai? Ka bari da yamma in ka zo gida sai in gaya maka.
Ina ai ba wani maganan yamma. In kin ga kin matsa daga gurin nan, Allah kin gaya min matsayin.
Kai, kai Sale, menene haka? Ka bar Lanti ta wuce.
Jume, ba ruwanka a wannan magana. Lanti dai matata ce.
Matar ka ce?
Kwarai da gaske.
Wai aura ma ita ke Lanti an aura miki shi?
A'a, ni ba ɗaura min aure da shi.
Wuce abinki, in ga me zai miki. Mutumin banza, mutumin ne.
An fulanin nan fa ya takura mu.
Kai kana ki babar jaka ko?
Ni? Eh, wallahi ba ni na zage shi ba.
Za ka mutane rashin kunya ne?
Yaya aka yi?
Mun gama aikinmu. A ba mu kuɗinmu.
Wane kuɗi? Yaron da na ci ku kashe shi? Sai dukan shi kuka yi ya jinyan ma da ya na kwana ɗaya yayi?
To shikenan. Abu ne mai sauƙi in je gidan Jauro in gaya masa cewar kai ka ce mu kashe ɗansa, mu kuma muka doke shi.
Kaya wannan ai ya zo gidan sauƙi. Idan ka je ka gaya mar ni na san hanyar da zan fidda kaina. Kai ne a ciki.
Kai! Aradu an taɓa mu, aradu ba za mu yadda ba fa. Kai! Ina! Aradu!
Iro! Kai haƙuri, ka tafi wurin dabbobi.
Kai! Aradu an taɓa mu, aradu!
Jume, mai kai musu?
Ba abin da na yi musu, kawai suka hau.
Za su sani. Adam Haruna, na tafi.
Ko da Zalimu ya ji haka, cikin gaggawa sai ya yi ƙoƙarin ya ga ya raba mai gari da rayuwarsa. Ya koyi nasara cikin lokaci ƙanƙani, ya faki idon mutane, ya riski mai gari a bayan gari. A nan ya yi nasara ya kashe mai gari, ba wanda ya gansa, sai daga baya asirinsa ya tonu. Haka dai Zalimu ya bi dukkanin dangin mai gari sai da ya ga ya ƙarar da su.
To kaji yanda aka yi kenan ya zama mai gari. Yau kimanin shekara 25 a nan gurin muka yi bankwana da mahaifinka da mahaifiyarka tana ɗauke da tsohon cikinka.
Dauda, nan ne bakin kan iyaka. Kar ka kuskura ka ce za ka dawo garin nan. Idan ka bar garin nan, kar ka tunanin dawowa, don wannan azzalumin yana da mugun mummunan tanadi a kanka. Sai da nace kar ka karɓi bashin kuɗin nan ka karɓa, to gashi yanzu abin da ya faru. Ka ja masifar da dole sai ka bar garin. Amma nasihar da zan maka shine, duk inda ka tsinci kanka, ka kula da matarka. Kaga tsohon ciki ne da ta, kuma amana aka ba mu ita. Ka riƙe amana, ka lura da ibada, ka tsaya bautar Ubangiji sosai, Allah kuma zai taimake ka. Kuma duk labarin da na ji inda kake, in Allah da za mu zo ziyara a ci gaba da zumunci.
To yaya, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga nasiyan da kamu, zan riƙe amana kuma zan riƙe ibada, kuma duk garin da na tsinci kaina zan yi iya bakin gwargwado in zauna da mutanen garin lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Allah kada
da amana da kuma ibada. Insha Allah. Ba abin da zan ce sai
kaddara saduwar mu. Na gode.
Wuce.
Wai wallah na shiga uku ya kace.
Kana so ka ci kuɗi na ka bar gari? Baka isa ba. Duk makirci da munafurcin da ka kulla da kai da yayanka ina kallon ku. Sai dai ka ci kuɗi na a lahira. Zan kashe matarka tare da abin da ke cikin cikinta yanzu yanzu nan.
Tashi ki gudu, ki gudu. Ki gudu. Ki gudu, ki gudu.
Ya kai yanzu na dawo da gona na ganin ka Dauda a can aya shi an sassara san kashe. Zo mu je gawa a
Subhanallah.
Wallahi ni ma ba san wanda ya kashe ba nan na haka daga nan gona kawai na zo na same shi a kwance, shine na je na kira dan uwansa.
To wa zai biya ni bashi na?
Haba zalimu. Haba man zalimu. Ana magana gawa Dauda kana mana magana bashi saboda Allah.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne ya ce duk mamacin da ya mutu ana bin sa bashi a yi gaggawar biya mar dan ya samu rahaman Ubangiji, ba faɗa ta bace.
Haba zalimu, ai wanda ya kashe shi shine zai ɗauki nauyin komai idan an je gaban Ubangiji.
Kuma haka ne.
Zalimi macuci Allah da mutum ya kashe shi ya mutuwan kare a juji.
Haka ne wallahi. Haka ne.
Kowa ya gan shi a nan wajen.
Munafiki, azzalimi, macuci, matsiyaci, duk wanne aikata wannan.
Ina matansa, ina matansa?
Matan ba sai na ta yi ba. Kai haƙuri.
Ga kayan su ne.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Kai haƙuri. Yanzu ba za a je a samu jama'a mu zo mu ɗauke shi mu je mu rafa nan. Ai ya mutuwa shahada.
To ya maganan kuɗin?
Allah da malam zalimu, da Allah ka bar wannan magana a nan, ka bari a wajen mazama makoki kai wannan magana.
A wannan gurin, a nan na samu gawar mahaifinka a kwance an yanka shi da ɗan ƙullin kayan gyatumarka, wanda ita ban san inda ta shiga ba a duniya, kuma tana ɗauke da tsohon cikinka a wannan lokacin. Kuma zargin da nake yi mara tasiri ne, don har yau na kasa gane wanda ya kashe mahaifinka.
Tabbas kawu, zan yi bincike. Idan har na gano wanda ya kashe min iyaye, zan ɗauki hukunci wanda ya dace da yanayi irin nawa.
Za ka mutu yawo.
Wayo Allah na.
Kai, ya na ga kwa fusa ka? Me baro ne? Ina tambaya ku mun shiru, me baro?
Allah ya taimake.
Ina Yarima? Kun san ba kafa bace da shi. Ina kuka bar shi?
Rana ta ɓaci.
Rana ta ɓaci a ina? Ina Yarima?
Yarima yana daji.
Bako ya kashe Yarima.
Bako ya kashe Yarima?
Eh.
Bako ya kashe Yarima? Kuka dawo, me amfanin ku?
Taimaki mai gari. Mu ma da ƙyar muka kawo kanmu.
Bako ya kashe Yarima. A ce a cikin ku ba wanda zai iya goya shi, kun san ba kafa bace da shi, kuka bar shi aka hallaka min yaro na ɗaya ƙwallon kwal.
Abin ya ci tura ne.
Shikenan. Tunda ba za ku iya ba, ni zan je da kaina in ɗauki fansa ɗana. Ba na addar. Bako ya kashe Yarima. Salim! Wallahi tallahi yau ko kai ko ni ɗaya zai rayu. Salim! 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 Yarima! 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 Kai ne kashe min yaro na?
Inda ka kashe mahaifina, dama ranar nake jira. Gashi ranar ta yi.